Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri Umar ya waske yana cewa, "Momi, na gaji da yawa." Ya kalli wajen da Suri take, yace, "Ki zo ki anshi jakar tawa mana ki kai min ɗaki na." Abin da yasa Umar yin haka saboda ya ga inda za ta nufa, don shi a gaskiya duk yanda Hajiya Rahina ta yi masa bayani yanzu ya manta. Da sauri Suri ta ƙaraso tana cewa, "My Haidar, ai kai ne da tamkar an canza min kai. Tunda kai iso kake yin abu kamar ba kai ba." Hajiya Bilki ta ce, "Ni tamkar wanda aka musanyo min kai haka nake ganin ka." Murmushi Umar yayi yana cewa, "Aiki ne ya min yawa sosai Momi, shi yasa ko lokacin kaina bana samu." Da wannan uzurin nasa suka yadda, sai dai kuma muryar sama sun jita ta canza. Suri ta bi wani korido wanda a nan ɗakin Haidar yake. Nan Umar ya tuno da abin da Hajiya Rahina ta ce masa, ya fara tambaya. Duban Hajiya Bilki ta yi da sauri ya ce, "Momi, ya jikin Abba na yake?" Hajiya Bilki ta ce, "Jiki alhamdulillah, sai dai ka san yadda yake, har yanzu ba wani ci gaba da aka samu." Umar ya nisa yana faɗin, "Bari na yi wanka na fito sai mu yi magana." Hanyar da ya ga Suri ta bi shi nan ya bi yana addu'ar Allah ya sa ya gane ɗakin. Nur na zaune tana ta lissafin irin kayan da za ta yi amfani da su wajen birthday ɗinta. Alhaji Sharif kuwa sai murmushi yake yana cewa, "Komai kike so shine za a yi. Don haka duk tsadar abun in dai zaki raba shi a wajen ki sa sunansa." Nur ta ce, "Dad, ai daman komai sai na rubuta saboda wannan birthday ɗin nawa sai ya fi kowanne. Haka nake so mai haske, komai naki ya bambanta da na kowanne mai ji da kansa. Yanzu haka ba na ba da oda na taho miki da motar da zan baki kyauta ranar birthday ɗin naki." Nur ta sa ihun murna tana faɗin, "Thank you so much, my lovely dad." Umar yana tafiya yana dube-dube har ya ci karo da Suraya. Nan da nan ya maze yana duban ta da cewa, "Har kin fito maimakon ki gyara min ɗakin nawa?" Suraya ta yi murmushi kan ta ce, "Haba mai Haidar, ai ka san wannan aiki ne ko da yaushe. Ɗakin ka tun jiya na gyara shi tare da fesa masa turaruka, kawai kai yake jira." Umar ce, "To mu je ki raka ni na gani." Suraya tana dariya ta ce, "A ɗakin ma naka ma sai na raka ka, mu je to." Tana gaba yana bin ta har suka shiga wani ƙaton falo mai ɗauke da ɗakuna guda biyu. Yana saka kai ya ji wani irin ƙamshi ya huro daga cikin falon saboda tsabar haduwarsa. Ma sai yake ganin tamkar ya fi falon cikin gidan da suka baro. Hotunan Haidar ne ta kowanne kusurwa manya-manya, duk yayi kyau. Sakin baki Umar ya sai kalle-kalle yake tamkar wani baƙauye. Surayya ta tsaya tana kallon su kafin ta ce, "Wai yaya Haidar, ko ka manta komai ne? Na ga kana wa ɗakin naka wani irin kallo haka." So ta ƙeya Umar ya sana ya ce, "Haba dai, gani ne kin gyara min ɗakin yayi kyau sosai." Surayya ta yi murmushi tana faɗin, "Ni dai sai ka fito tun da na rako ka." Tana fita Umar ya sa ki a ƙofar ya shiga kiran Hajiya Rahina a waya. Tana ɗagawa ya shiga ce mata, "A gaskiya Hajiya, aikin nan akwai wuya. Gashi matar nan tamkar za ta gano mu nake gani. Sannan baki shaida min akwai wata budurwa a gidan ba sai yanzu na ganta, kuma ya dame ni da yawa." Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, "Karka damu, in ka saba za ka ji babu wahala. Sannan budurwar kuma sunanta Surayya, ake ce mata Suri. Ita ce wacce su Hajiya Bilki da ƴar uwarta suke so su haɗa ta aure da Haidar. Duk da Haidar ba son ta yake yi ba, amma yana wasa da dariya da ita in ya so hakan. Amma ina so karka sakar mata fuska da yawa don bana son ta shige maka sosai, za a iya samun matsala." Na Umar ya kashe waya ya saurin shiga bedroom ɗin Haidar ɗin. Yana shiga nan ma ya ji wani ƙamshi ya doki hancinsa ga haɗuwa da ɗakin yayi. Kwanciya yayi akan gadon yana nazarin abin yi akan wannan aikin nasa. Tabbas ba zai bar Haidar a ci gaba da tsare sa ba har zai san yadda zai yi ya fito da shi. In ya so sai ya ji meye gurbin sa a tsare sa in ya maye gurbin sa a tsare sa. Jin ana buga ƙofar falon yasa ya saurin cire kayan jikinsa ya faɗa toilet. Bai san yadda zai yi amfani da kayan ciki ba, don haka kawai iya sha ya kawar kansa ya fara wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin wasu ƙananan kaya da ya zo da su a jakarsa. Gaban miro ya je ya gyara sumarsa da ƙasumba, ya fesa turaruka ta ko'ina sannan ya fito. Yana buɗe ƙofar ya ga Surayya tsaye tana masa murmushi tamkar zai maida mata. Kawai ya tuno da maganar Hajiya Rahina akan kar ya saki jiki da ita. Sai kawai ya waske yana faɗin, "Mu je gun momin ko?" Surayya tana tafi tana satar kallon Umar. Tabbas da yayi wankan sai ta kuma ganin tamkar an canza shi sosai, ya haɗu. Suna ƙarasowa kan dining Hajiya Bilki ta fara zuba masa dambun shinkafa da ya ji kayan haɗi. Tana zuba tana cewa, "Ga mutumin naka, na san sai ka fi farin ciki da shi." Ai kuwa Umar ya yi farin ciki da ganin dambun nan don shi ma ma'abocin cin dambu ne. Tuni ya fara kai wa cikinsa yana zabga santi. Hajiya Bilki kuwa tuni sai faman dariya take tana tsokanar sa. Shigowar Hajiya Rahina ce ta katse musu hirar tasu, tana kallon Umar ta taɓe baki tana wucewa abinta. Take Umar ya yi inkiyar da ta koya masa, wato tsaki, yana mai kau da kai gefe. Dan Hajiya Bilki ta yadda Haidar ne, don da har lokacin tana jin tamkar ba Haidar ɗinta ba ne. Yana gama cin abincin ya sha lemu sannan ya miƙe tare da ɗaukar mukullin mota ya ce, "Momi, ina zuwa." Da sauri Hajiya Bilki ta dube sannan ta ce, "Haidar, baka ga fa Alhaji ba tunda ka shigo." Sai a lokacin ya tuna, tsayawa ya sannan ya ce, "Momi, tashi mu je ki raka ni sai na gansa." Hajiya Bilki ta saki baki tana kallon sa, sai wannan wacce irin rayuwa Haidar ke yi a ɗakin mahaifin nasa ma sai ta raka sa. Suri ce ta katse su da cewa, "Momi, ai daddy na ga kamar barci yake tun ɗazu, kawai ya je ya dawo sai ya gansa." Da sauri Umar ya ce, "Hakan ma yayi, bari na je na dawo." Da sauri ya fice don baya son Hajiya Bilki ta kuma yin wata magana. Umar na fitowa ya hau wata haɗaɗɗiyar mota wacce take mallakin Haidar ce. Ficewa ya daga gidan sai da ya nisa da unguwar sannan ya tsaya kiran wayar Hajiya Rahina ya shaida mata shi fa.
Ya fito gida zai je yanzu don yana son innarsa, na san tana can tana nema na. Hajiya Rahina ta ce babu damuwa, amma ka san dole a gidan zaka kwana saboda gudun tonuwar asirin. Umar ya amsa da to, don shi a yanzu haka bai da tanadi abin da zai gaya wa innarsa ba game da kwana a gidan su Surai Hajiya Rahina. Da yake an buɗe masa account, yana jin shigowar kuɗi yayi saurin duba, 200,000 ce ta turo masa da text akan yayi wasu inna siyayya. Umar ya karya kan motar ya nufi wani haɗaɗɗen supermarket don siyo musu kayan zamani suma. Nur da Jidda ƙawarta su ma a daidai lokacin suka yi parking ɗin motar su suka shiga. Umar da yake ciki yana zaɓar kaya daidai da kuɗinsa sai jin dariya yayi daga bayansa. Yana waigowa ya ga Nur da ƙawarta suna hirar su tare da ɗaukar kaya suna dariya. Da sauri ya kai da kansa tare da ci gaba da ɗaukar kayan da zai siya. Juyawa ya biyo ta cikin layin da suke tamkar bai gansu ba. Ya fara dube-dube. Nur tana ganin ta ji numfashinta na barazanar ɗaukewa. Sai dai ita bata kawo Umar ba ne saboda ta ɗauka wanda ta taɓa gani ne a wajen shopping lokacin da ta je. Tabbas wannan gayi ya haɗu, ta furta a hankali ba tare da kowa ya ji ba. Jidda ta kula da yadda ƙawarta ta kafe guy ɗin da ido, tabbas guy ɗin abin kalla ne dan ya haɗu sosai. Umar ya zo zai wuce ta gaban su, da sauri Nur ta ce, "Hi my handsome." Umar tamkar bai ji ba da zai wuce sai kuma ya kalle ta, ganin bata gane sa ba yasa ya kuma tsuke fuska yana mata irin kallo. Nur kuwa duk ta ruɗe saboda haɗuwar da ta ga yayi. Umar a hankali ya furta, "Hi, sannun ku fa." Yana cewa haka ya sa kai ba tare da ya sake bi ta kansu ba. Nur ta kalle Jidda sannan ta ce, "Wallahi dole na samu contact ɗin wannan guy ɗin dan ya haɗu sosai, ba zan iya share sa ba." Jidda ta dube ta sannan ta ce, "Haba bestie, wai ina kika baro ji da kan naki da kuma izzar taki? Kar fa ki zubarwa da manyan mata masu ji da kan aji fa." Nur ta kalli Jidda sannan ta ce, "A gaskiya tawan ba zan iya riƙe kaina ba akan wannan handsome ɗin, tunda na fara ganin sa a wajen wani shopping na ji ya tafi da ni, kuma yanzu Allah ya sake haɗa min na bari ya kubce mini, gaskiya ba zan jura ba." Da sauri Nur ta yi hanyar da Umar ya yi, aikuwa tana zuwa har ya fita wajen motarsa. Ƙarasawa ta da sauri tana cewa, "Please dan Allah ina son mu zama abokai." Umar da ya ji muryarta tamkar a mafarki tsayawa ya cak ba tare da ya jiyo ya kalle ta ba. Umar ya jiyo yayi ya ƙare mata kallo sama da ƙasa, ya wani mazi ya kau da kai sannan ya ce, "Bana abota da mace, kuma macen ma irin ki mara kamun kai." Yana gama cewa haka ya shige cikin motar ya ja ta da mugun gudu ya tule Nur da ƙura ko hango sa bata. Nur tamkar ta ɗora hannu a ta sa ihu haka take ji, musamman maganar da ya gaya mata wai mara kamun kai. Dariya ta ji ana yi mata daga bayanta, ita ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tsaya yi. Wasu 'yan mata ne wata kowace hannunta riƙe da ledar shopping, kana ganin su kasan su ma ajebotas ne. Nur kasa magana ta don ba ta da kalmar da za ta furta musu illa ma jin kunyar haɗa idanuwa da su. Duk da ta ƙara su riƙo hannunta suka nufi motar su. Duk da ita ta anshi direban ɗinta ba tare da ta ce da Nur tak ba. Umar yana tafe shi kaɗai yana dariyar abin da ya yi. Tabbas ya san ya sha mamaki duk girman kan Nur ta iya zuwa wajen sa wai tana son su yi abota. Sai da ya tuna irin matsayin da yake a yanzu sai kuma ya tuna ina jin ita ma Nur ta san Haidar ta yi tsammanin shi ne. Tabbas ya so a ce abin da ya mata ya fi wannan saboda irin yadda ta ɗauki talaka ba a bakin komai ba. Amma kuma tabbas za su kuma haɗuwa, kuma sai ya nuna mata da talaka da mai kuɗi duk ɗaya suke. Sannan zai nuna mata ba komai kuɗi ke saya iya samar da shi ba. Sai da suka yi nisa sosai sannan Jidda ta fara magana. "Tun farko sai na so dakatar da ke akan zuwa wajensa. Ina kallon sa na san zai yi jin kai da izza, duk da kana ganin sa ka san kuɗin hayansa yayi ba gado ba ne." Nur ta furzar da wata iska daga bakinta sannan ta ce, "Tabbas ba yi da na sanin zuwa wajensa, ban yi da na sanin zuwa gurinsa ba. Maganar gaskiya ban taɓa jin son namiji irinsa ba. Lokaci ɗaya na ji ƙaunarsa ta dirar min a zuciya. Zan ci gaba da bibiyarsa duk lokacin da na gansa har sai na cika burina." Jiya ta dube ta sannan ta ce, "Wato baki daddara ba da abin da ya miki ba kenan, kuma kika ce kina son sa, shi kuma da ɗan shugaban ƙasar Ghana, ya zaki da shi?" Nur ta taɓe baki sannan ta ce, "Ai shi daman ba wani son sa nake da yawa ba." Jidda ta yi murmushi sannan ta ce, "Shi ɗin wannan guy ɗin ya samu muhalli a zuciyarki kenan ko?" Nur ta ce, "Babban muhalli ko, don ko zai gaya min magana da ta fi ta ɗazu to tabbas ina son sa." Umar yana isa gida ya samu Inna da Amira suna cin tuwon dare. Dama wannan al'adar Inna ce, mutuƙar za su ci abinci to tare suke haɗuwa su ci. Da sallama Umar ya shiga ya samu guri ya zauna da Inna ya zauna, duban su suka shiga yi saboda irin shigar da ya tamkar ba Umar ɗin da suka sani ba. Ganin irin kallon da suke masa ya sa shi yin dariya yana ce, "Haba Innar mu, ke da auta kun zuba min idanuwa kuna kallo tamkar wanda aka canza muku ne." Amira ta gyara zama sanin ta ce, "Ya Umar, ai kusan canza mana kai ɗin akai." Inna ta ce, "Yauwa, gane min hanya yar gari, wannan babana ne kuwa?" Umar ya sa dariya sannan ya ce, "Ni ne Umar, ni ne innar mu, ba canza ni akai ba." Inna ta ce, "Na ji ka shigo gida sai zaba kamshi kake tamkar sabon ango, sannan na ga kayan jikinka ban taɓa ganin ka da irinsa ba." Murmushi Umar ya sannan ya ce, "Na samu aiki inna, kuma za a dinga biya na albashi mai tsoka, sai dai aikin da na samu sai dai in ringa kwana a can.
Wajen aiki yanzu ma haka zuwa ne na shaida miki daga yau zan fara kwana, kar ki ji ni shiru. Inna ta zuba Umar idanuwa tana kallon sa, sannan ta ce, babana, ina son sanin wanne irin aiki ne wanda ka samu, sannan aikin shi ba za a yi shi da rana ba sai da daddare. Babana, ina so ka faɗa min gaskiya saboda in samu kwanciyar hankali, bana son saboda talauci ya zamo ka kauce wa hanya ko kuma ka shiga wata ƙungiyar da zaka samu kuɗi. Babana, komai da sannan yake zuwa, duk wanda ka gani ya zama wani a duniya to tabbas ya sha gwagwarmaya kafin zuwan wannan matsayi. Jikin Umar yayi sanyi da jin irin maganganun mahaifiyar tasa, sai dai baya jin zai iya faɗa mata gaskiya don ba lallai ta yadda da irin aikin ba. Duk da shi ma aikin ya anshe shi ne don ya gano asalin gaskiyar Hajiya Rahina da Haidar, kuma tun a yanzu ya fara gano lallai Hajiya Rahina makirci kawai take shiryawa akan Haidar da mahaifin nasa. Don haka baya son a yanzu ya sanarwa da innarsa har sai lokacin da ya gama ceto Haidar daga tugun da aka shirya masa. Jin yayi shiru yasa Inna ta ce, ina sauraron ka babana, ka faɗa min gaskiya. Umar ya ce, Inna, tun tasowa ta nake faɗi tashi don ganin mun samu abin da za mu dogara da shi, amma hakan ya gaza yiwuwa. Inna, ban taɓa kaucewa hanya wajen nema mana abincin da za mu ci ba cikin rayuwarmu. Komai ina yin sa da jikina don in tsira da mutunci na. A yanzu haka ina na samu aiki a wani supermarket wanda ni a musu aikin dare aka ɗauke ni. A masu aikin dare aka ɗauke ni. Na yarda da aikin ne saboda in samu abin da za mu rufa wa juna asiri. Amma in har bai kwanta miki ba to zan ajiye in nemi wani. Inna na jin haka ta yi hamdala tare da cewa, alhamdulillah babana, na amince maka ka yi aikin ka bisa amana. Allah ya shige maka gaba a cikin al'amuranka duka. Suka amsa da amin. Amira tana murmushi ta ce, ka ce kwanan nan zan dinga cin kayan daɗi. Dariya suka saka baki ɗaya kafin Inna ta ce, kayan mutanen zai dinga kwasuwa yana kawo miki kenan. Umar ya ce, eh mana, ai dole in dinga kawo wa ƙanwata kayan ciye-ciye. Amira tashi ta yi ta kawo masa tuwo da ruwa. Nan Umar ya ce ya ƙoshi, sannan ya miƙe ya shaida masa zai tafi can zai kwana. Fatan alkhairi da tarin nasiha akan riƙon amana ta yi masa. Ya ce Amira ta biyo su ta kwaso kayan da ya zo musu da shi ta shiga da shi ciki. Ya ɗauki kuɗi 5,000 ya ba wa Inna ya ce ta riƙe a hannu ko za su buƙaci wani abu. Inna ta ɗauki 2,000 ta bashi 3,000 ta ce, wannan ma ya ishe mu, Allah ya sa musu albarka. Umar ya ansa don ya san halin innar tasa ba za ta ansa duka ba. Wadda Nur ta dawo gida, a falo ta samu Husna da Momi suna cin abinci. Za ta wuce kenan Husna ta ce, yayi Nur, ga saƙonki in ji wani mutum ɗazu ya aiko mai gadi. Wata leda ce babba a hannun Husna tana miƙo wa Nur. Nur ta taɓe baki ta ce, ki ajiye ta, bana buƙatar ta, kuma daga yau ba kar a ƙara kawo min irin wannan abun, bana buƙatar. Husna sakin baki tai tana kallon Nur wacce ta haye sama abinta. Ajiye ledar ta yi ta koma ta cigaba da cin abincinta. Momi ta kalli Husna wacce ta yi shiru don kana ganin ta kasan ba ta son gabar da ‘yar uwar tata take yi da ita. Dafe kafaɗar Husna Momi ta yi sannan ta ce, ai ki kwantar da hankalinki. In dai Nur ce sai ta neme ki wata rana da niyyar ki bata taimako akan wani abin da ya dame ta. Husna ta yi murmushi tana duban momin nasu sannan ta ce, Allah ya sa hakan don ina son ‘yar uwata sosai. Momi, ina jin rashin daɗin abin da take yi miki da kuma ni kaina. Momi ta yi murmushi kawai ba tare da ta sake cewa komai ba. Umar ya so a ce ya koma ganin gidan da aka tsare Haidar, sai dai kash, ya manta unguwar. Haka ya nufi gidan a gajiye, yana shiga ya samu falon ba kowa, akan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Da sauri ya nufi ɓangaren Haidar ɗin ya murɗa ya shiga cikin falon. Surayya ya gani zaune a falo tana kallo wanda kallon da wanda kana kallon ta ka san ba kallo take ba. Tana ganin Umar ta miƙe tana cewa, yau kayi dare da yawa ya Haidar. Umar ya sosa ƙiya yana cewa, wai baki bacci ba dama? Surayya ta yi murmushi ta ce, ta ya zan yi bacci baka dawo mun je mun yi wa Daɗi addu'a ba? Umar ya ce, ai na gani na dawo, ai gani na dawo, mu je in raka ki raka ni sai mu yi masa addu'a. Surayya ta ce, ai baka ci abinci ba kuma baka haɗa masa ruwan ti na magani ba wanda ka saba bashi. Da sauri Umar ya dafe kai na cewa, wayyo kaina ciwo yake, please taimaka ki haɗa komai, zan ɗan yi wanka kafin ki gama. Surayya da idanuwa ta bi Umar har ya shige cikin bedroom tana mamakin irin canjin da take gani a tare da shi. Bayan minti 10 ta kammala dafa ruwan ti ta zuba a kofi da inda yake kai wa Daɗi. A lokacin Umar ya yi wanka ya canzo kaya zuwa kalar marasa nauyi suka nufi ɓangaren Alhaji Bala. Suna shiga suka samu yana kwance idanuwansa a buɗe. Sallama suka yi duk da ba magana yake ba, amma koyaushe idan za su shiga sai sun yi masa sallama. Umar da kallo ya bi Alhaji Bala, take ji jikinsa yana rawa, tabbas ba sai an ce masa wannan mahaifin Haidar ba ne. Kana kallon sa ka san shine ya haife shi. Da taimakon Surayya suka bashi ruwan ti wanda tunda suka shigo Alhaji Bala ya kafe Umar da idanuwa ko kiftawa baya yi. Umar sosai ya ji tsoro saboda kallon da ya ga yana masa tamkar wanda zai tona masa asiri.